Abin da ake cewa political compensation, wato ka zo an yi takara an biyo, da dama daga cikin mutanenmu da ke siyasa suna yi ne su don a biya su da mukami. To idan aka zo, hanyoyin da za a iya biya ma mutum bukatun shi a gwamnatance suna da yawa. So idan aka su chief executive, wato waɗanda ke riƙe da mukaman gwamnatin, za a iya, akwai kwangiloli, akwai abubuwa da yawa da za a iya badawa. Amma dai gwamnatin da za a zo wanda za a ce wannan mutum gwamnati ke riƙe da shi, ko motoci yanzu nan in ka zo kai kwamishinoni da SAS in sai kai 40, to kana nufin cewa sai ka so mota 40 kenan. Amma in kai guda 15, to kaga za ka so mota 15, kuɗin mota 25 sun isa a yi wasu aikace aikacen da talaka zai amfana da su. Kaga tun daga nan an rage cost na gwamnati. Sannan kuma ka tuna duk motar nan dole ta lalace, da sabis ɗinta da abubuwan da za a yi mata, duk daga cikin aljihun gwamnati suke zuwa. Dama can akwai ma masana da dama da ke kalubalanta shi wannan tsarin da muke ciki, shi presidential system wanda ita Najeriya take yi, tana kallon an aro shi daga ƙasar America, kamar yayi ma Najeriya nauyi a irin tsari na tattalin arzikinmu. Yana ɗaya daga cikin abin da ke asasa cin bashin ai. Daga inda yau gidanka ka zo ka fara tsarin da kai ka san kuɗin da ka tsara cikin bajet ɗinka baka da su. To wannan na ɗaya daga cikin musabbabin zuwa a ciwo bashi. Za ka tadda an yi bajet na biliyan 300 a jiha, amma gaba ɗaya abin da ke shigo ma jihai, idan ka tara shi a kai tracking na budget ɗin, ka tara shi tun daga watan farko zuwa watan ƙarshe, bai kai biliyan 100 ba. To wannan na nuna cewa sai ka je ka ciwo bashi na biliyan 200. Sannan kuma duk ba ma shi ba ne ba babban kalubalen, duk za mu iya gane a gwamnatocin baya irin matsalolin da aka samu. Shin idan ka zo ka shirya budget ɗin kanshi, ka kalli me aka cimmawa, wato level na implementation ɗin, an ce za a yi abubuwa, za a yi hanya can, za a yi bada ruwa, za a yi kaza, za a yi kaza, da an aro kuɗi an zo an sa. To shi wannan aikace aikacen da aka ce za a yi, wani matsayi aka kai na yanzu? In kuma da za a ƙara aro wasu kuɗaɗen nan ɗin dai still za ga an ƙara sa su. So dole sai mun riƙa kallon waɗannan abubuwan. Sannan kuma in muna son ma mu ƙara 'yan ƙasa su ƙara fahimta, akwai abun da yawanci ba mu fahimta su. Ai ana samun grant da donation daga ƙasashen duniya. Misali, an zo an sa ma ma'aikatar ilimi kila naira biliyan 10, sannan kuma an samu intervention wata kila Bankin Duniya, kila wani wuri, shi kuma ya sa naira biliyan 5. To kaga kamata ya waccan biliyan 10 a cire biliyan 5 a kai ta wani wurin kuma. In bashin ma za a biya, a biya, tun daga wasu damammaki can an samu. To yawancin sai ka tadda waɗannan kuɗaɗen, saboda wai ba su shigo cikin asusun jiha ba, wasu kuɗaɗe ne separate na musamman na daban, ba su shiga cikin budget. Yawancinsu ana ɗaukar su kuma ana samun su a ma'aikatu daban-daban. Saboda haka to dole sai mun riƙa kallon duk kuɗin da za su shigo cikin jiha su zamanto tare suke tahiya. Ita gwamnatin da za ta shigo sai ta la'akari da waɗannan abubuwa. Ma'aikatar muhalli na samun irin kuɗin, ta ilimi na samu, ta lahiya na samu. Akwai duk ma'aikatu da dama da ke samun ire-iren waɗannan kuɗaɗen da ke zuwa daga hukumomi na duniya da na cikin ƙasa daban-daban. To duk sai an tattara su gaba ɗaya, ya zamanto in kwabo ɗaya ya shigo is count. Magana ce ta yanzu in muka sake, jihohinmu za su iya collapsing. Collapsing shine an kawo kuɗi, yanzu akwai basussukan da ma an ciwo ba a ma fara biyan su ba. In aka fara biyan su, ko yanzu ana magana in aka yi albashi da kuɗin da ake samu bai wuce ana rage naira miliyan 500. To naira miliyan 500 da faɗin jihar Katsina da mutanen da ke cikinta da aikace-aikacen da ke ƙasa, me za a yi? Saboda haka to dole sai an jalabta ɗan abin da ke akwai, an faɗaɗa neman kuɗaɗen shiga, ya zamanto kuma waɗannan kuɗin an rage masu nauyin da ake ɗora masu. Duk wanda bai samu gwamnati bai je ya haƙuri. Dama ba abin da ake tunani ga in ka zo ka ba da gudunmawa a siyasa, ba wai ka ba da ba ne ba dan dole sai an baka mukami. A'a, ka riƙa badawa dan a samu gwamnati ta gari ne. Ko ma waye, ka ba da gudunmawa dan a samu gwamnati ta gari. In aka samu gwamnati ta gari tana yi mutane abin kirki, kai buƙatar ka ta biya, ba dole a ce sai kai ba ne ba. To amma mafi akasarin 'yan siyasar musu, idan mutum da yana ba da gudunmawa kuma sai ya makale ƙafa, shi ƙafa wanda ya ba mu gudunmawa sai ya bashi mukami. To wannan na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara asasa da wannan rikicin. Su kuma saboda tunanin tenuwa ta gaba sai a dinga yin abubuwan da ba haka suke ba. 'Yan siyasa za su ta rigici suna ba da tsoro cewa idan kai kaza ba ka samun tenuwa ta gaba. To shi kuma talaka idan kana gina shi, kana mai abin da ya kamata, wallahi ya san abin da kake mai. Da zaran kana yin abin kirki, duk abin da kake yi na kirki an sani. Saboda haka to abin biyu ne: ko ka biye ma 'yan siyasa a ta lalata kuɗin suna tafiya gare su, ko kuma ka riƙe talaka kai taimai aikace aikace da ɗan abin da ke akwai ƙasa har ya fahimci impact na gwamnatin ka da irin abubuwan da kake kawo mai. To kuma aka tashi zaɓe, waɗancan ba su kai 5% ba.
Waɗannan talakawan da ake yi ma wannan aikace-aikacen suna mora su ne kishi 95 bisa ɗari. Saboda haka to idan kai musu abin da ya kamata, su za su yi faɗa ma da waɗancan lalle sai sun maido ka. Kuma dole waɗancan ɗin su biyu, saboda dole in mutan masu zaɓe suka ce ga inda suke son a yi, to ba yadda ka iya. To wannan shine irin tsarin da muke zato ita sabon gwamnati za ta zo da za ta fuskanci wannan ƙalubalalluka. Amma babban ƙalubalenta, babban ƙalubalen gwamnatin da za ta shigo shine waɗannan abubuwan da muka lissafa da suwa za a yi su. Wato waɗanda za a ɗauko abokanan aikin shi wanda za a rantsa a matsayin sabon gwamna. Saboda duk yadda kake da tsari, ana cewa da turanci "One tree cannot make a forest", wato icce ɗaya baya daji. Duk irin quality ɗinka, duk irin abin da kake da shi, in ka zo kai kaɗai baka samu irin mutanen da suka kamata ba, to zai yi wuya ka iya gabatar da aikace-aikacen da kake son kai. Amma in Allah ya taimake ka, ka samu mutane na gari yan kaɗan, kar ka damu da yawansu, kai considering na quality ɗinsu, irin goge wasu da ƙwarewarsu da irin gudunmuwar da za su baka. Kar ka ɗebo su kuma da yawa, saboda in ka ɗebo su da yawa su ma za su ci kuɗi. Ɗebo yan kaɗan ƙwararru. Kowa da aka ɗauko shi akwai abin da yake, ya koma ya ci gaba da aikin shi, a ƙyale gwamnati ta talakawa aiki. Wannan shine batun da ya kamata a kalla. Yan tsiraru yan kaɗan da za su zo su zauna su yi aikin da ya kamata. Idan suka yi aikin da ya kamata, to zai ba da dama ya zamanto a talaka ya mori gwamnatin yadda ya kamata. Saboda failure ta gwamnati a shekara 4 ba ƙaramar failure ba ce ba. Ma dama aka samu wannan failure, to za a daɗe kuma ba a warke daga wancan ciwon ba. Dama gashi mun yi shekaru muna samun matsaloli, irin matsala ta corona ta shigo, harkokin nan na matsin tattalin arziki sun shigo, ga nan da yawa. To tsakani ga Allah, mutanen jihar Katsina suna neman mafita ne, kuma mafitan nan a kalle su kamar wanda aka kawo asibiti ne unconscious, wato cikin yana buƙatar kulawa gaggawa. To ya kamata a mutanen nan a yi ƙoƙari a ba su kulawa ta gaggawa wadda za ta iya taimakon su don a fita daga cikin halin da ake ciki.